Aina'u Mai Hannun Biri, littafi na biyu na yaran nan na koma abocin nishadantar da ku a kullum a koda yaushe. Yanzu cikin yardan Ubangiji za mu ɗora cikinsa. A baya idan mai sauraro bai manta ba, na tsaya ne inda Malam Husaini wato su shirya domin kai Aina'u makaranta, wato makarantar kwana a Lere. Ya zo har an samu damar karɓanta domin har hedimasta ma ya gaya masa zai riƙe ta a gidansa tare da iyalinsa, kasancewar yana da ‘ya zai haɗa su gaba ɗaya. Malam Husaini ya biya ₦7,000 kasancewar kuɗin littattafai da kuɗin fom da kuɗin kati. Sannan ya zari 100,000, ya zari 15,000 wanda za a siya wa Aina'u abinci, kasancewar tafiyar ta zo musu kwatsam, wato ba shiri. Hedimasta ya dube shi ya ce, a'a, ka bar shi, kasancewar na gaya ma zan riƙe ta a gidana, ai ba za ta ke cin abinci. Madalla. Malam Hussein ya ce, a'a, na san ‘yata, wato ba za ka iya riƙe ta ba, kai da kanka za ka kore ta daga gidanka. Domin Hausawa sun yi gaskiya da suka ce rikon mahaukaci sai sarki. Ko da dai Malam Hussein ya ga hedimasta ya matsa, sai ya ce shikenan. Daga nan ya bar su ya ɗau mashin ɗinsa ya nufi gida. Idan mai sauraro bai manta ba, ina kyauta zaton anan muka tsaya. Yanzu kuma cikin yardan Ubangiji za mu ɗora. Amma kafin nan zan samu wannan dama in miƙa godiya ta gun Allah subhanahu wata'ala da ya bani dama, ya ara min lafiya da hikima da fasaha na shirya muku wannan littafi, kuma har nake karanto muku ku masu saurare. Ina fata, ina roƙon Allah, Allah ya baku damar zaunawa ku saurari wannan littafi, domin zai nishaɗantar da ku, ya ilmantar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya wa'azantar da ku. Ku ɗau na ɗauka, ku bar na bari, domin littafi ne wanda ya kasu kashi-kashi. Ko da Malam Hussein ya tafi, sai hidimarsa ya riƙe hannun Aina'u. Sauran malaman da suka ga haka sai kowa ya watse ya nufi inda dare ya masa. Shi ko hidimarsa kai tsaye gidan nashi ya tafi. Zaliha, Zaliha sunan matarsa kenan da yake kira. Ina Karimatu ne? Ina Ummi? Ummi, wato Ummi dai sunanta Karimatu, shine sunan kuma ya kasance sunan mahaifiyar wato hedimasta ne, shine suke kiranta da Ummi. Zaliha ta fito tana cewa, Ummi, fito, ga mahaifinku ya dawo. Farin ciki ne bayyana akan fuskarta kasancewar ganin wata yarinya da ta yi kyakkyawa riƙe da hannun mijin nata. A'a, wannan kuma wace ce? Zaliha ta tambayi mijin nata. Hedimasta ya ce, wallahi wannan yarinyar da kike gani wai mahaifinta ne ya kawo ta makaranta. Nan kuma? Zaliha ta faɗa cikin mamaki. Eh, wallahi wannan kin gani har kuɗi ne wai ya bayar a siya mata abinci da kuɗin littattafai da kuɗin fom. Gaskiya wannan dai mutumin ina ganin mahaukaci ne ko? Zaliha ta faɗa. A'a, ba mahaukaci ba ne, hedimasta ya faɗa mata gami da cewa, ya dai ce mana wato yarinyar ne ta takura musu a gida da jawo maganganu. To Allah ya shirya, abin da Zaliha ta faɗa kenan. Kaga ko dama wallahi ina son yarinya, domin na jima ina so Allah ya ba mu kanwa, wato ya ba mu yarinya mu sama wa Ummi kanwa, to Allah bai kawo ba, kuma sai ga wannan. Hedimasta ya ce, ni ma abin da ya sa na kawo miki ita kenan, kasancewar na san kina son yarinya. Gaskiya na gode, na gode mijina, kana so na, kuma ban tabbatar kana ƙaunata ba ma sai yau. Lokacin da Zaliha ta faɗi haka, ta sa hannu ta karɓi kayan da suke riƙe a hannun Aina'u. Daidai lokacin da wato Ummi ta fito tana cewa, Abba ka shigo? Eh, na shigo wallahi. Ga wannan yarinyar, ki riƙe ta a matsayin ƙanwarki, tamkar ciki ɗaya kuka fito. Ummi ta ce, ai ko yarinyar ga ta kyakkyawa. Ita ma ta riƙe hannunta su shiga ɗaki. Daman Ummi abinci take ci, saboda haka ta zaunar da Aina'u a gaban abincin ta ce su ci. Aina'u dai ta zauna tana kallon abincin, wato abinci ne a cikin filet, bata taɓa ganin irin wannan abinci da ake sawa a filet ba. Ita dai ta san ana zuba abinci a kwano a roba, domin haka ta taso ta tarar ana yi a gidansu, ko kuma ta ce a ƙauyensu gaba ɗaya, domin har gidan ƙawarta wato Maryam abinci a kwano ake sawa ko a roba. Yau ga wani abu a faifai, wani abinci wai a faifai.
Kuma da cokali. Ita bata saba cin abinci a cokali ba. Lokacin da Ummi ta kai cokali bakinta, sai ta aje mata cokalin a gabanta. Ta tsaya tana kallonta, a'a, me za ta yi da shi? Bata tambayi Ummi ba shin shi wannan ɗin ya ake yi, kawai tana ɗauka sai ta cike shi a ƙasa, nan da nan cokalin ya karye. Ummi bata yi magana ba, sai ta tsaya tana kallon yanda za a yi. Hannu ta sa ta ɗibo abincin, maimakon ta kai bakinta kawai sai ta shafewa Ummi fuska da shi. Ummi ta miƙe a fusace don ganin hukunta wannan laifi, don ganin hukunta Aina'u domin wannan laifi da ta yi mata. Wayar wuta ta ɗauko da niyyar zane ta, kasancewar Ummi a wannan lokaci ta kai kimanin shekara 20. Ita kuma Aina'u tana shekaru 9. Aiko abin kuwa abin sai ba ta mamaki, kasancewar lokacin da ta zo ta ɗaga wannan waya za ta daki Aina'u, kawai sai ta ga yarinyar ta riƙe wannan tsumangiya. Fusgewa ta yi daga hannunta kawai ta rufe ta da duka. Lallai fa. Kar ku manta, yanzu dai muna wannan littafi ne mai suna Aina'u mai hannun biri. Ku biyo mu a sannu don jin yadda za ta kasance. Wato hedimasta dai ya ɗauko annoba da hannunsa. Daman can sai da mahaifinta ya gaya masa ya ɗauko ‘yar kunama. Ihun da suka jiyo a ɗakin Ummi ne ya sa su rugawa gaba ɗayansu, domin a lokacin suna tattaunawa ne akan zuwan yarinyar nasu, akan zuwan yarinyar. Kamar ya haka suka gani, wato Ummi ce take duk, Ummi ce a kwance, Aina'u tana dukanta da wayar wuta. Wallahi a'a, wato abin sai ya ɗaure musu kai gaba ɗayansu. A'a, yarinya ‘yar mitsitsiya tana dukar Ummi. Kai, to Ummi ko dai me ya faru ne? Wato Zaliha ne ta ƙarisa ta yi ƙoƙarin riƙe wato Aina'u. Kasancewar ta ga hedimasta wato ya tsaya daga ƙofa, ko me yasa ya tsaya oho. Mamaki ne ya rufe shi ba don komai ba, wai yarinya ‘yar mitsitsiya tana dukan budurwa? Abin da ya hana shi ƙarasawa kenan. Zaliha ta ce, "Haba yarinya, me ya faru ne?" Ummi da take faman shashakan kuka, ta miƙe tana cewa, "Wallahi yarinyar nan ba ta ji. Wai muna na zo ina cin abinci na zaunar da ita, na kai cokali baki na miƙa mata, maimakon ta ci kawai sai ta cike shi a ƙasa ya karye. Ɗiban abincin da za ta yi da hannunta kawai shine ta shafe min shi a fuska. Kin ga fa fuska ta. Shine wai na tashi irin na zuciya na ɗauko waya zan dake ta, kawai sai ta fusge wayan." Wata dariya ne ta ƙwacewa hedimasta. Zaliha ta dube shi tana faɗin, "Lafiya mai gida, me ya faru? Ko dai ka zauce ne?" Ummi da take faman shashakan kuka bata san lokacin da kukan nata ya ɗauke lokaci guda ba. Ya dube su ya ce, "Mamaki nake yi, wai kamar Ummi ta tsaya wannan ‘yar tana dukanta?" Zaliha ta ce, "Haba, kai ka manta da abin da wato mahaifin yarinyar ya faɗa? Daman ba ya gaya maka ba? Ni fa har yanzu ban yadda ba, abin da hedimasta ya faɗa kenan. Kawai dai wani abu ne ya faru. Ko dai daman ita Ummi ta kwanta ne dai ta bata bulalan ta ce ta take ta." Haushi ne ya rufe Zaliha, ba tare da ta ce komai ba, ta ja hannun Ummi suka fice waje. Hedimasta ya dubi Aina'u ya ce, "Yarinya, zauna ki ci abinci ko? Gobe za ki fara fita kilas. Zan je a miki jarabawa, sai mu ga wanne aji ne ya dace da ke. Wataƙila tunda kike da ƙarfi haka, ina kyauta zaton zuciyarki ma tana da kwanya." Daga nan hedimasta ya wuce kai tsaye aji ya je inda ya samu ya rubuta sunanta, wato Alice. Washe gari misalin ƙarfe 7 Aina'u ta shirya, sai dai har a lokacin ba a kawo mata kayan makarantanta ba, domin tun a ranar da ta zo hedimasta ya je yankan mata yadi ya kai wa gurin tela. An je an yi mata wato interview inda an samu an mata jarabawa, inda sam yarinyar ba dai ba a ce dai ba ta da ƙoƙari ba, kasancewar karama ce, za dai a sa ta a aji na farko.
Daga nan Aina'u ta dawo gida, kasancewar ba a kawo mata uniform ɗin ba, sai lokacin da aka kawo sannan za ta fara shiga aji a ci gaba da karatu. Bayan kwana kaman 3 sannan aka kawo mata. A wannan kwanaki sun zauna lafiya wato da Ummi da Zaliha, kasancewar kowa yana kaffa kaffa da ita, ita ma sai ta kama kaffa kaffa da su, ba ta yi wani aika aika ba. Ta fara zuwa makaranta ana karatu, kasancewar ajin nasu na yara ne, amma fa ita kaɗai ce ƙanƙanuwa a cikinsu, kuma kowa yana da littafinsa na karatu. Ta zauna a kusa da wata wanda ake kira da Fa'iza. Fa'iza ya ce mai basira, saboda haka ta fara ƙoƙarin ganin ta fahimtar da Aina'u wato abin da malaman nasu suke karanta musu. Aina'u ta nuna kamar tana ɗaukar abin da take zayyana mata. Lokacin da ta ga ta tashi ne ta fita waje, Aina'u ta ɗau dukkan littattafan da ke cikin jakan Fa'iza sai da ta yayyage su ɗaya bayan ɗaya, faifa faifa, sannan ta mayar mata. Fa'iza da ta dawo bata duba jakar nata ba, wato sai bayan an tashi ta je ɗakin su sannan ta duba jakanta, sai ta ga wannan aika-aika da aka yi mata. Ta rasa wanda ya mata, saboda haka ta bar abin a cikin ranta. Sai washe gari da bayan an dawo aji ta samu malam take zayyana masa. Malamin nasu bai abin nan ba, ya ce ya kamata a kai wannan magana gun headmaster domin a ɗau mataki, duk da cewa ba a san wanda ya yi wannan aiki ba. Lokacin da headmaster ya ga Fa'iza ajin shi tana kuka ɗauke da jaka, sai tambaye ta shin me yake faruwa ne? Fa'iza ta ɗau dukkan labarin abin da ya faru ta zayyana masa. Ya shiru, kasancewar ya ji an ce mazauninsu kusa ne tare da Aina'u. Headmaster sai rasa abin da zai faɗawa wato Fa'iza, sai ya ce yanzu ki tashi ki je, za a tsaya a yi bincike, duk wanda a samo yana da laifi game da wannan al'amari to lallai za mu hukunta shi, kuma dole sai ya biya ki dukkanin littattafanki. Fa'iza ta ji daɗin wannan furuci da headmaster ya faɗa, saboda haka ta ɗau jakarta ta koma kilas, nan fa ci gaba da karatu. Bayan kimanin kwanaki 8 sai headmaster ya gano cewa wato ba wata bace take ta yi wannan aika-aika face wato ‘yar gurinsa wato Aina'u. Ba komai ne ya sa wato headmaster ya gano cewa Aina'u Usaini ita ce ta yi wannan aika-aika ba face domin a yau ya kirawo ta ofis ɗinsa, ya mata cikakken bayani kuma ta gaya mashi gaskiya. Mamaki ne ya rufe wato headmaster ganin yarinyar idon ta buɗe, ba mata jin tsoron wato wannan furuci da ta furta a gabansa. Ba ta tsoron ya hukunta ta? Kawai sai ya ce ta tashi ta je, zai neme ta anjima. Wato sauran malaman ya tara inda ya musu cikakken bayani. Wani malami daga ciki ya ce daman ai mahaifinta sai da ya gaya ma, kai kuma ka ce ka ji ka gani. To yanzu me abin yi? Hedimasta ya ce dalilin da ya sa na tara ku kenan a yanke shawara wane irin hukunci ne ya kamata a yi mata. Saboda wannan barna da ta yi wa wannan yarinya ya kamata a ce a bi mata kadin abin da ta yi mata. Malamin ya ce ya kamata wato kuɗin da mahaifinta ya bayar a siya mata wannan littattafai, to sai a siya wa yarinyar kawai ta ci gaba da karatu da su, ita kuma in ya so sai a bata wanda ta yayyaga mata. Lallai wannan shawara ta yi, abin da sauran malaman suka furta kenan. Hakan ko aka yi, hedimarsa ya zari wannan kuɗi na littattafai ya siyo wa Fa'iza littattafanta sababbi ya bata, ita kuwa Aina'u sai ya ajiye mata wannan tsofaffin wanda ta yayyaga ma Fa'iza. Haka a ci gaba zama dai ba daɗi, tsokana duke-duke wato Aina'u ta fara, ta kai da ta kawo wato in dai Aina'u tana cikin aji babu wacce ta isa ta fito da littafi ta ce za ta bar shi a gurin, face da sai ta yayyaga shi. Kuma in dai tana guri babu wanda ya isa ya cacan baki, domin yanzu nan za ta rufe su da duka ko ba fara faɗa ba. Sai dai babban abin da yake damun kuma Aina'u shine a gidan headmaster. Ita take duk wasu aikace-aikace kamar wanki da wanke-wanke da shara. Wannan abin shine kawai yake damun Aina'u. Kuma babu ranar da za ta yi wanke-wanke ba tare da ta fasa filet ko cokali ko wani tangaran ba. Wannan dalili ya sa Zaliha duk ranar da ta fasa mata wani abu, to fa ba za ta ba ta abincin rana ba. Ga Aina'u jin yunwa inda ka san wata mata mai ciki, tana da saurin jin yunwa kuma tana cin abinci sosai, domin har ta fi Umme cin abinci. Idan mun koma wato ƙauye, ma'ana idan mun koma Waila gida ɗaya, wato gida ɗaya yanzu dai kai ya haɗu, kowa yana zamansa lafiya, yana kula da ‘ya'yansa da komai al'amurorinsa, hankalinsu kwance. Kasancewar wato annobar tasu wanda take takura musu bata, wanda take jawo musu maganar bata nan. Wasu daga cikinsu har sun manta da wai Aina'u mai hannun biri ta taɓa zaunawa a cikin wannan gida ta yi rayuwa. Sai dai Tani ko da yaushe tana matuƙar tunanin wanne irin hali irin nata take ciki, duk da cewa ita kanta yanzu ta fi samun sakat, ta fi jin daɗi ta zauna ta yi ta maganganu haka kawai. Amma da ba ta da daman zaunawa ta ce za ta huta, face wancan ya zo, wance ta min kaza, wance ta min kaza, wance ta min kaza. Amma yanzu takan zauna har ta yi baccin rana. Tani ba ƙaramin daɗin jin hakan ta yi ba, sai dai kawai tunanin kewar 'yan nata da yake damunta a zuciyarta. Aina'u duk sati wato iyayenta in sun je masallacin Juma'a sukan ƙarasa domin su duba halin da take ciki, su ji kuma irin wanne irin waina ake toyawa a makaranta. Duk lokacin da su je sukan ji irin wato aika-aikan da ta aikata, sai su ba da haƙuri. In ta yi lalata da yawa ne wato an buƙaci kuɗi, za su zare su biya, kasancewar zamanta a makarantar ya fi musu kwanciyar hankali akan tana gida. Haka dai wato aka ta zaman haƙuri da Aina'u a wannan makaranta tasu har tsawon watanni 9. To, ran nan dai Malam Hussaini ne a zaune shi da yayyinsa suna tattaunawa wato akan maganar ‘yar tasu. Gali ne ya fara cewa, wai shin ko Hussaini ka ziyarci yarinyar nan kuwa a watannin nan? Malam Hussaini ya ce, wallahi yaya, tun watanni 6 baya da na je suka ce mun ai yawan zuwan da nake yi shine yake ƙara tunzura wannan yarinya. Har yau ban ƙara jin labari ba, sai dai kwanakin baya ya kirawo ni ya ce ta watsa ma wato matarsa yaji a ido. Gali ya ce, a dalilin ya? Husaini ya ce, yadda dai ya sanar min ya ce wato ta tashi da safe ta shiga kicin tana neman abinci, sai bata samu ba ta samu yaji. Lokacin da ta buɗe wato roban da yajin yake, sai matar tashi ta shigo. Maganar da za ta yi mata kawai sai ta watsa mata wato wannan yaji a ido. Kai, wannan yarinya ba ta ji, wato Malam Bello ya faɗa, ƙanin Gali. Sai dai addu'a, yarinyar ce Allah ya yi ta a haka, wato Gali ya faɗa. To yanzu me abin yi? Wato tun a lokacin dai ya gaya min cewa tabbas wannan yarinya ya mayar da ita cikin sauran ɗalibai, domin yanzu haka ta bar gidan shi. Tun daga nan dai har yanzu ban ƙara jin shi ba, kasancewar kar ya dame ni sai na cire layina daga wayata, na sa sabon layi. Gali ya ce, lallai yanzu na san ta ji jiki, saboda na san ba za ta ƙyale wato ba za ta ƙyale sauran ɗalibai ‘yan uwanta ba. Gali ya numfasa gami da cewa yanzu ya kamata ka sa layinka domin ka ji yaya ‘yar damu take ciki, saboda in tana cikin wani hali ne ya kamata mu kai mata ɗauki. Bello ya ce, ni fa yarinyar nan da an barta kawai, domin wallahi yanzu kana kira za ka je irin matsalolin da take kullawa, dole sai hankalinka ya tashi. Yanzu ko ka ga hankalinmu a kwance.
Gali ya ce, "Haba, sai ka ce ba ‘'yarmu ba, ba jininmu ba? Ta ya za mu ke watsar da ita a cikin al'amuranmu saboda kawai Allah ya ɗora mata wannan barna?" Husaini ya ce, "To yaya, bari na ɗauko layin." Nan take ya ɗau layin nashi, wato ya sanya a cikin wayar. Yana kunna wayar ko saƙonni ne su fara shigowa tamkar tururuwa. Da wannan ya shigo, wannan zai shigo. Nan take dai cikin mintuna 2 saƙonni sun fi 30 wanda suka shigo. Yana dubawa, ba kowa ba ne mai wannan saƙonni ba face headmaster. Wani ya buɗe, wani kuma ya rufe. Ya buɗe wasu daga ciki, ba komai ba ne suke magana face akan barnan da Aina'u take, da irin yawan faɗa da suke yi da abokan zamanta, da irin ta'adin da take yi musu. Gali ya tambayi ƙanin nashi me yake faruwa ne. Husaini ya miƙa wa Gali wato wayar nashi, shi ma ya fara karantawa tamkar yadda Husaini ya karanta. Gali bayan ya gama ne ya dubi Husaini ya ce, "To yanzu ka kira shi mana ka ji yaya ake ciki." Husaini ya ce, "Anya zan iya kiransa kuwa?" Bello ya ce, "Ni ma dai ba zan iya kira ba." Yakubu da ke gefe ya ce, "Ku bani wayar mu gani." Nan take ya danna. Bugu ɗaya biyu hedimasta ya ɗauka. Masifa ya fara yi kamar haka. "Ku zo ku ɗauke ‘yarku, wannan yarinyan ba mutum ba ce, jinsin aljanu ce, saboda ta dame mu gaba ɗaya, ta kunna mana wuta ta ko'ina." Domin a yanzu ba ta kyara malaman ba ballantana ɗaliban, kowa yi masa ta'adi take yi. Salati Yakubu ya yi, ya ce, "Shikenan, ya ta jawo mana bala'i." Husaini da Gali da Bello cikin haɗin baki suka ce, "Me yake faruwa ne?" Yakubu ya ce, "Wato ‘'yan nan dai tana nema ta ja mana bala'i, ko kuma in ce ta riga ta jawo ma, sai dai Allah ya kare." Wato headmaster ne yake cewa yanzu a ji a ɗauko ta. Kasancewar kowa mai ta'adi take, ba iya malaman ba, iya ɗaliban ba, hatta su kansu malaman. Husaini ya ce, "Shikenan, ni yanzu in na dawo da yarinyar nan kuma ban san me za ta aikata ba." Gali ya ce, "To ya za a yi, jininka ce, hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke kayar ba." Bello ya ce, "Haba, sai dai in bai riɓe ba, wallahi ya riɓe da kaina ma sai in sare shi, in ba zan iya da kaina ba in samu wani na rufe idona na ce ya sare shi kawai, domin na huta da zafinsa." Usaini ya ce, "Haba, ba a yaka ba, bari na shirya, gobe gobe zan je in taho da ita. Zan tambayi hidimarsan ko yana da wata dabara yadda za a yi." To shikenan. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Washe gari da sassafe Malam Husaini ya hau mashin ɗinsa sai Lere. Da zuwansa ɗalibai suka fara murna, wato an zo za a tafi da Aina'u, wato mai hannun biri, yarinyar da ta addabe su, ta dame su da ta'adi da barna inda kasan ɗan ɓera. Hedimasta ya rufe Husaini da bala'i inda kasan zai dake shi, ta inda yake shiga ko ba ta nan yake fita ba. Malam Husaini in banda haƙuri ba abin da yake bashi. Bayan lokacin da ya ga Aina'u sai da ya godiya irin lokacin da ya ganta, ya yi wa wato hedimasta godiya kasancewar ya ganta tsaf-tsaf kamar ba ita ba. Tana ganin baban nata ta zo ta dafe mashi, shi ma rungume ta yi, kuka take yi tana kiran umma, umma. Husaini ya ce, "Kwantar da hankalinki, ai yanzu zan tafi da ke." Tana jin haka kuwa ta kama tsalle. Husaini ya dubi wato hedimasta ya ce, "Hedimasta, shin kana da wata dabara yadda za a yi wa yarinyar nan don sama mata lafiya game da wannan barna da take yi?" Hedimasta ya ce, "Ni dai ban sani ba, in dai ba gidan mahaukata za ka kai ta ɗaɗɗaure ta ba." Malam Husaini ya ce, "Haba, gidan mahaukata, ai ba hauka take ba. Bare a ce a'a tana hauka ne za a kai ta aje a sa ta a tulu."
Hedimasta ya ce, to ni gaskiya ba ni da wata shawara da tafi wannan. Malam Husaini ran shi ya ɓaci ganin hedimastan yana nema ya mayar masa da yarinya ma kauciya, saboda haka ko sallama bai yi ba da su, ya riƙe hannun yarinyar ya janye ta suka fita daga makarantar. Lokacin da suka dawo gida ne, wato da ajiye mashin ɗinsa ya riƙe hannunta ya nufi gidan Garba Wanzami da niyyar a tsatsaga mata wannan hannu ko ta samu lafiya ko ta bar abin da take yi. Wannan shine abin da ya faru wato a baya. Saboda haka yanzu kuma za mu ɗora wato da wancan labarin na farko, inda Aina'u wato garin yanka mata hannu lokacin da Malam Garba ya fito da zabira da niyyar yanka mata hannu ko ta rage abin da take yi ko kuma ta bari. Yana yanka hannun ne ta ji zafi, ta ɗau wato raguwar rezan da ya ajiye a ƙasa ta mishi wani wawan bulle a fuskarsa ta fita da gudu. Malam Hussein ya bi ta da niyyar kama ta, amma sam tamkar ta haɗiye kare. Haka ta tsere masa, yana ji yana gani sai dai ya koma. Malam Garba ihu yake sakamakon zafin da yake ji. Malam Hussaini shine ya je taimaka masa, wato ya kai shi kemis ai mishi magani, kasancewar wajen yana da girma ga zaifi, wato sai da ya masa allura ai masa ɗinki a gurin sannan a bashi magani. Malam Husaini ya dubi Malam Garba ya ce, don Allah ka yi haƙuri, ban san haka za ta kasance ba. Malam Garba ya ce, don Allah daga yau kakka ƙara kawo min wannan yarinyan gurina, san ba na son ganin ta. Malam Husaini ya ce, wallahi da na san za ta aikata wannan ɗanyen aiki sam da ban zo da ita ba. Malam Garba tsaki ya yi, ya janye hannunsa ya yi gaba. Malam Husaini ya zauna a nan ya yi tagumi. Idan ya yi tagumi yana tunanin halin da wannan yarinya za ta sa shi nan gaba, wanda ya faru dai ya faru. To, bari mu koma wato ɗayan ɓarin labarin. Wato, a Kaduna, Al'amin ne na hange shi zaune yake sanye da kayansa, sai dai tunani yake yi. Tunanin wa? Wato tunanin masoyiyarsa, a bar begensa a kullum a kodayaushe. Baya samun natsuwa kullum in bai sa ta a cikin idaniyarsa ba. Kamar daga sama sai ya jiyo sautin muryarta a bayan shi, waiwaya wanda zai yi ya yi arba da ita. Ya kira sunanta kamar haka, Aisha, ina kika shiga ne? Aisha ta yi murmushi gami da cewa, wallahi yau na ɗan yi aikace-aikace ne a gida. To, ya kin iso lafiya? Lafiya lau. Kuna da lacco ne yanzu ko kuwa sai an jima? Eh, sai an jima, kasancewar abin da ya sa ban zo da wuri ba ma kenan. Alamin ya ce, ɗan zauna, daman ina son magana da ke. Aisha ta zauna suna duban juna, ya ce, ni fa na ƙosa wato mu kammala wannan karatu domin mai aure. Saboda wallahi in kin ji yadda gabana yake faɗi game da ke, da kin tausaya min, domin ji nake tamkar wani zai iya shigowa tsakaninmu ya raba mu ni da ke. Aisha ta murmushi ta ce, haba masoyina, kaf duniyan nan ban ga wanda zai raba ni da kai ba, in ba Allah ba. Allah shi ya haɗa mu kuma shi ne yake da damar ya raba mu. Al'amin ya ce, Allah ya sa hakan ne, domin ni zan fi ki jin daɗin hakan. Saboda abba na yana yawan yi min maganar wai in je in nemi ‘ya'yan ‘yan uwansa a ƙauye, ni kuma sam kasancewar ban ma taɓa zuwa ƙauyen ba, yasa na ƙi yarda da bayaninsa, saboda ‘yan matan ƙauye na san ba su da ilimi, ba su da kamun kai, ba su da wani aji. Shi yasa. Aisha ta ce, ka ce dai so yake ya raba tsakaninmu. A'a, ni fa ba haka na ce miki ba. Yana so dai ya haɗa mu aure da ‘ya'yan ‘yan uwan shi, abin da na gaya miki kenan. Aisha ta zumburo baki, don Allah ka daina min irin wannan zancen, saboda wallahi ina da kishi, da wani da wata can ta zo ta aure ka, wallahi gwara kowa ya rasa. Alamin ya ce, ai ko da Alhaji zai aura min mata uku, to dole sai kin cika she na hudun. Aisha ta ce, ni kuma wallahi da ba zan aure ka ba, muddin wata mace ta aure ka, Daga baya, wallahi ni kuma ba zan aure ka ba, saboda ba zan iya zama da wata a ƙarƙashin wata a matsayin kishiyata ba, saboda ba zan samu damar kulawa da kai ba, irin tanadin da na maka, ba zan samu damar faranta maka ba yanda nake so. Alamin ya murmushi ya ce, Allah dai ya bar mu tare, masoyiyata. Yanzu za ki tafiya, amma don Allah da zaran kun fito, ki lalibe ni. To masoyi. Daga nan ta tashi ta nufi aji, shi ma kilas ɗinsu ya wuce, yana farin cikin jin wannan bayani na masoyiyar tasa da suka tattauna a wannan guri. Kuma ya amince wa zuciyarsa hakika ita ce kaɗai wanda za ta iya kula da shi, ta ba shi farin ciki, sannan a kanta zai iya ba da rayuwarsa. Da haka ya shiga kilas ɗin. Bayan kimanin kamar awanni 2 ne suka fito, daga nan suka jera. Kasancewar Aisha ta gaya wa Al'amin ita fa a gidan marayu take, sai da ya kai ta har gidan marayu ɗin sannan shi ya wuce gida. Suna yawan yin waya ba dare ba rana domin tattauna maganganu a tsakaninsu wanda za ya kwantar musu da hankali. Saboda Al'amin baya iya yin bacci ba tare da ya ji muryar masoyiyar tasa ba. A kwana tashi tafiya da ta yi nisa, Al'amin yakan ɗauki Aisha ya kai ta har gidansu domin su gaisa da iyayensa. Hajiya Asiya, wato mahaifiyar Al'amin, da Walida da Batula ƙannansa, suna matuƙar son Aisha, kasancewar yarinya ce mai ladabi da biyayya. Muddin in ta zo gidan nan ba ta barin kowa ya aiki game da abinci, wanke toilet ɗin Hajiya da goge-goge na mofin duk ita take yi, kasancewar daman ita ta gaya musu wato a gidan marayu take, kowanne aiki ta iya. Alhaji Hassan, wanda aka fi sani da Alhassan, Alhaji Alhassan yana jin matuƙar daɗi wato alaƙar ɗansa da Aisha. Duk lokacin da wato Aisha za ta koma gida, Al'amin yakan ɗauke ta a mota ya kai ta wato shopping domin ya yi mata siyayya kayan abinci da na shafe-shafe saboda gyara jikinta. Hakika a Kaduna, wato anguwan Alƙari Road, kowa ya san Al'amin da Aisha da alaƙar da ke tsakaninsu, domin yanzu magana ta yi ƙarfi kasancewar Alhaji Alhassan da Hajiya Aisha manyan mutane ne wato a garin Kaduna, magana ko ta yaɗu ta ko'ina. Jira kawai ake yi wato su kammala karatunsu a tsayar musu da ranar aure. Walida tana da masoyi wanda yake matuƙar santa, wato rana ɗaya ake so a yi auren nasu, yanda Batula ita kuma lokacin ba ta fi shekaru 5 ba, ƙaramar yarinya ce. Har yanzu dai muna nan a wannan littafi mai suna wato Aina'u Mai Hannun Biri. Ku biyo mu a sannu don jin yadda za ta kaya a wannan littafi. Muna cikin littafi na biyu na yaran nan naku ma'abocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, wato Shafi'u SS Hayin Gada Samu Naka. To bari mu koma ƙauye, wato lokacin da Aina'u ta fita da wannan guntun reza yayin da babanta ya bi ta da gudu ya gaza kama ta, bata tsaya ko ina ba face gangaren rafi, wato bayan garin. Tana cikin gudu ne wato ta hangi wani mai ban ruwa, sai ta hangi wato mesansa. Nan take ta sa wannan reza ta keta ta kai gaba. Hango ta yayi tana gudu, nan fashi ma ya bi ta. Al'amarin da kuma abin da ya ba wato wannan mai ban ruwa mamaki shine yarinya karama amma ya kasa kama ta. Nan fa ya fara ihu yana kutara min, kutara min, yarinya ta min ta'adi. Nan take wasu mutane su biyu suka fito daga gona suka datse wannan yarinya.
Lokacin da ɗaya daga cikin mutanen nan biyu ya kai wa Aina'u dadima da niyyar ya kama ta, ta sa rezan nan na hannunta ta kai masa a hannunsa, nan take ta yanka masa dantsen hannu. Wani ihu da ya kwarma ya sa ɗayan hannun ya dafe gurin. Ganin haka Ya sa ɗayan fa ya arta a nakare, ko kula ta bai yi ba. Lokacin da wato mai baruwan ya ƙaruso gurin wanda Aina'u ta yanka, sai ya tsaya yana mamakin, domin jini ne ke zuba sosai. Duk girman mutumin kuka yake yi. Mutumin mai baruwa ya tsaya na tambayar shi, yanzu ya za a yi? Ce wallahi taimaka min ka kai ni asibiti ko kemis. Haka nan sa haƙura su bar bin Aina'u domin kai wannan mai ciwon wato kemis. Al'amarin Aina'u kuwa bata samu dawowa gida ba face sai da ta gama gariba ta karato. Lokacin da ta dawo bata samu mahaifinta a gida ba, domin tun da ya fita bai dawo ba. Da shigarsa cikin gidan ta wuce kai tsaye ɗakin mahaifiyar nata domin.